Duk mutumin da ya kai matsayin da iyayen shi za su rinka jin tsoronsa, to wannan yayi asara, ya taɓe, ya shiga uku, ya lalace. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba zai kalli mutane uku ba ran tashin alkiyama saboda fushi da su. Na farko shine mai kuntata ma iyayensa. Duk mai kuntata ma iyayensa baya cika da imani. Wannan faɗi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, mace mai kwaikwayon maza. Na uku, mutumin da baya kishin iyalinsa. Akwai mutanen da ba sa kishin iyalinsu, kullum iyalinsu inda ka san keke napep. Duk mutumin da ya kai matsayin da iyayen shi za su rinka jin tsoronsa, to wannan yayi asara, ya taɓe, ya shiga uku, ya lalace. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba zai kalli mutane uku ba ran tashin alkiyama saboda fushi da su. Na farko shine mai kuntata ma iyayensa. Duk mai kuntata ma iyayensa baya cika da imani. Wannan faɗi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, mace mai kwaikwayon maza. Na uku, mutumin da baya kishin iyalinsa. Akwai mutanen da ba sa kishin iyalinsu, kullum iyalinsu inda ka san keke napep.